أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa musulmai na ƙasar Najeriya da ‘yan uwa musulmai na ƙasar Nijar, shugabanninmu na ƙasar Nijar da shugabanninmu na ƙasar Najeriya da dukkan 'yan uwa gabaki ɗaya, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato yanzu nan nake ganin wani clip ko kuma nake ganin wani video a dangane da wa'azi da ake gabatarwa a ƙasar Nijar. Duk da cewa ban ga duka maluman da suka yi karatun ba, amma dai na riski wani daga cikin maluman da yake karatu a ƙasar Nijar wanda yake bayani, wanda cikin bayanansa sai na tsinkayi wasu maganganu da gaskiya tsakani da Allah ban ji daɗin wa'innan kalmomin ba. To amma duk da haka zan ba shi uzuri, saboda wala Allah ban san meye dalilin da ya sa ya yi wa'innan bayanan ba. Misali, daga cikin bayanansa ya yi bayani cewa duk da ana musu kallon wato suna fama da yunwa, amma duk da haka sun fi wato ƙasar wasu ƙasashe. Kuma ya yi bayanin wajen ƙasashe takwas ne suka yi boda da su, wanda duk cikin wa'innan ƙasashe takwas ɗin baya tsammanin akwai wanda suka fi su wato a zaman lafiya ba, da dai wayannan makamantansu. To daga can ciki kuma ya yi magana akan duk Nijar ba za ka ga ƙatuwa tana tallan doya, bayan tana tallan doya ya zamanto cewa kuma ta zo tana fitsari a tsaye da sauransu ba. To wannan ire-iren wayannan maganganun a cikin maganganunsa yana daga cikin abubuwan da suka ja min hankali na ce zan yi wannan takaitacciyar nasiha. Don tsakani da Allah, tun da aka fara abubuwa tsakanin Nijar da Najeriya, bi ma'ana shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya, dangane da abubuwan da yake neman ya faru, ni tsakanin da Allah ban taɓa cewa komai ba, illa kawai addu'a nake yi Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana zaman lafiya. Ko jiya a darasi da muka gabatar mun yi addu'a ma ƙasar Nijar, kuma mun yi addu'a ma ƙasar Najeriya dangane da abubuwan da yake neman ya faru na abin da ya shafi maganar yaƙi. To abin da nake so in yi tsokaci a kai dangane da maluma da suke cikin Nijar da kuma wasu daga cikin maluma da suke cikin Najeriya. Na fara fahimtar cewa akwai wasu ko kuma wani daga cikin malami daga cikin malaman wato ainihin Najeriya a Najeriya, ɗaya daga cikin malamai a Najeriya yana zaƙewa sosai sosai akan abin da yake faruwa a ƙasar Nijar. Yana zaƙewa sosai. To wala Allah zaƙewan da ya zamanto cewa yake yi shi yake kawo ƙila maluma daga cikin maluman da suke ƙasar Nijar suke ƙoƙarin ba da martani da kuma neman ƙoƙarin yi ma mutanen Najeriya kuɗin goro dangane da abubuwan da yake faruwa. Abin da nake so in faɗa shine, kar ku shiga cikin wato maluman ƙasar Nijar. Ya kamata ku sani cewa 90% ko kuma 95% daga cikin malaman Najeriya wallahi tallahi ba sa tare da gwamnatin nan dangane da kai hari ƙasar Nijar. 90% ba sa tare da wannan gwamnatin. Bi ma'ana duk malumanmu da kake gani an yi ittifaqi, mafi akasari malamai na ƙasar nan, ina ce malamai duka ina haɗa maka duk wani ɓangarori daga cikin maluman da kake ji a Najeriya, babu wani malami da yake goyon bayan abin da ya zamanto cewa yake wato ƙasar Najeriya take so ta kai wato hari ga ƙasar Nijar dangane da demokradiyya da aka yi. Wannan in ba ku sani ba, wasu daga cikin maluman Nijar ya kamata ku san da wannan abun. Kuma hatta mu ƙananan ɗalibai kullum addu'a muke yi a irin majalis namu na wajen karatuttuka kar wani abu ya faru. Balma mu mun tabbatar da cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya na fuskoki da dama. Kwanan baya Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi bayani, ya lissafo maluman da suka zo wannan ƙasar don neman sasanci da neman haɗin kan abubuwan da za su faru. Ya lissafo cewa kusan karankatakaf ɗinsu babu wanda bai zo ya yi aure a Nijar ba. Babu wanda bai zo ya aure a Nijar ba. Dr. Idris Abdulaziz ya yi bayanai sosai dangane da abin da ya shafi ƙasar Nijar da alaƙar da take tsakankaninta da ƙasar Najeriya. In na ce zan ambato wa'annan suna da yawa, maluma da dama sun yi jawabai a kai kuma sun nuna ba sa so, ba iya maluman ƙasar Najeriya ba kawai, hatta wato hatta maluma, hatta 'yan boko, in kuka duba za ku ga Sanata Uba Sani, za ku ga cewa ya yi maganganu sosai sosai dangane da abubuwa da ya zamanto cewa suke faruwa a wato ainihin menene, a wato ainihin ƙasar nan dangane da kai hari da za a yi ma wato ainihin Nijar. Saboda haka mu kanmu da muke arewacin ƙasar nan muna ganin cewa kai hari ƙasar Nijar ba iya ƙasar Nijar ba kawai, wato hatta mu ma ɗin nan akwai zagon ƙasa da ake so a mana mu da muke arewacin ƙasar nan. Idan ku ba ku sani ba, ya kamata ku san da wa'annan maganganun da sauransu. Saboda haka ko da wasa ƙasar Najeriya ba ta da arewacin ƙasar nan namu ba ma fata kuma ba ma buri kuma ba mu ƙaunar abin da zai zamanto cewa zai safi wato ainihin ƙasar Nijar. To kenan maluman da ya zamanto cewa suke aiko da maganganu masu zafi daga ƙasar Nijar, sukan aibanta mu da wasu kalmomi, kila su alakanta mu da abubuwa wanda yake da alaka da arnanci ma da sauransu. Ya kamata ku gane cewa ba ma tare da maluman da suke kai muku mugayen maganganu ko kuma suke fatan wata jarrabawa ta fitina ta zamanto cewa ta same ku. Ba ma tare da wannan abu. Hatta rufe boda da aka ce an yi, muna bakin ciki ko muna Allah wadai, kuma malumanmu suna nan suna waɗi tashi, suna shiga suna fita su ga cewa an sasanta wannan fitinar, cewa wannan bala'in bai riga da ya zo ya faru ba sauransu. Saboda yayin da wasu daga cikin maluman Nijar in kuka fara amfani da wasu kalmomi kuna aibanta wato ainihin wato Najeriya, to ku sani arewacin ƙasar Najeriya kuke so ku fara aibantawa. Kuma shugabanni daban, mabiya daban, mutanen da suke rayuwa a cikin ƙasar Najeriya, arewacin ƙasar nan daban. Yayin da ka faɗi wata kalma, kalma da ta zamanto cewa mummunar kalma da ba ta da daɗi akan mabiya sauran awamun na sauran gama garin mutane, to ina mai tabbatar muku cewa abin kuma ba zai zo ya kyau ba. Kaga daga nan wurin kuma fitina ta zo ta fara faruwa, kowa ya ɗauki waya ya yi zagi, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Kaga ku wannan malaman da kuka fara turo da wannan kalmomin zai zamanto cewa ko ne sanadin wannan fitinar. Saboda haka ina magana da cewa wa'annan maluman da, ko kuma ce kusan ba wai maluma wanda suke ƙoƙarin su zamanto suna shiga cikin, suna muku katsalandan a cikin abin da ya shafi na ƙasar ku, ba su san kan abubuwan ba, to wallahi ƙididdigaggu ne a cikin arewacin wannan ƙasar. In ba haka ba, kun ga inda wayannan malaman suka tashi duka babu wani maganan ɓangaranci ma ko maganan ƙungiyanci, karankata kaf malaman nan suka tashi suka haɗu, ba wata ƙungiya, Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, izalan ma da ɓangaren sallama ɗaya da ɓangaren sallama biyu, da abin da ya shafi maganar ƙungiyar Yarbawa, da abin da ya shafi wato ainihin da abin da ya shafi ɓangaren Jama'atu. Kun ga duka aka haɗu ga baki ɗaya aka tunkari fitinar domin a samu a ga cewa an warware ta. To saboda haka dan an samu wani mutumi guda ɗaya arewacin ƙasa da sunan malinta yana shiga cikin katsalandan, yana muku katsalandan a cikin abubuwan ƙasar ku, to ba zai sa ku yi kuɗin goro kuma har ya zamanto cewa an samu wasu daga cikin ku sun fara wasu azuzzuka wanda yake da alaƙa da habaici da ƙasar nan ba. Domin yanzu misali wannan malamin yana fara wannan maganganun, A iya kawai jin maganganun da nake yi sai na gane inda ya dosa. Duk wata kalma da ya faɗa, wallahi ina kallanta kuma ina ganin inda ya nake ajiye ta da sauransu. To haka kuma sauran jama'a za su dinga kallo da sauransu. To kenan don Allah mu ji tsoron Allah, kar ya zamanto cewa mu zo mu lalata alaƙa da take tsakankaninmu na juna da sauransu, tunda manya sun riga da sun shiga. Don Allah duk wanda babu buƙatar yayi magana, musamman wasu daga cikin maluman Najeriya da suke neman su fara turawa da mugayen maganganu, da kuma wasu daga cikin maluman ƙasar Nijar da suke neman su fara kawo wato maganganu na raddi. Don girman Allah mu ji tsoron Allah, mu tausaya wa al'ummar da suke ƙarƙashi, al'ummar da suke wato mabiya, al'ummar da su ne in aka tashi za a yi wayannan abubuwan su za su sha wahala. Mu tausaya musu, ya zamanto cewa mu yi abubuwan da ya dace. Kuma in muka yi haka Allah subhanahu wata'ala zai taimake mu, kuma Allah zai kawo mana mafita. Kuma wallahi tallahi idan ba mu yi haka ba, wani malami daga ƙasar Najeriya ya tashi da neman suna, ya yi katsalandan, ya shiga cikin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar, yana musu shishigi, ya je ya buɗe ƙofar fitina ta inda ya zamanto cewa aka zo aka fara fitintunu da rikice-rikice. To wallahi tallahi babu wani wanda zai zamanto yana da alhaki sai wannan malamin. Kuma wallahi tallahi ya kamata maluma su ji tsoron Allah, su tashi tsaye. Wannan malamin da yake katsalandan akan al'amarin da ya shafi maganar ƙasar Nijar, yake maganganu a kai a yi kisa, a bige, a yi wane ne, kawai saboda dai a ringa cewa ai malam kaza ya ce kaza, malam kaza ya ce kaza, malam kaza ya ce kaza. To wallahi zai haifar da fitina, zai haifar da fitina wanda a bisa duk hasashen da ake yi, hatta fitintunin wasu yara 'yan bidi'a da suka fito suke fitintunu, suke kawo matsaloli a cikin ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan. Shi wannan malamin da ya shigo yake yin wayannan abubuwan, wallahi ana da kyakkyawan zargi a kan shi cewa shi ya fito da su, shi ya buɗe musu ƙofa, shi ya sa aka san su, shi ya sa suka fito suna yin irin wayannan abubuwan. To yanzu kun ga ya fara shiga cikin al'amurorin da ya shafi maganar Nijar, wanda idan ba a tashi tsaye ba kuma an taka masa burki, kai in san samu ne a sa jami'an tsaro su ja masa kunne, tunda kai ba a Nijar kake ba, to duk abin da yake da alaka da ƙasar Nijar kar ka kuskura ka ƙara sa baki. To wallahi shine za mu samu zaman lafiya. Amma in ba haka ba, idan ya ci gaba da maganganu akan abin da ya shafi maganar Nijar, ya ci gaba da maganganu akan abin da ya shafi maganar Nijar, yau aka wayi gari daga ƙasar Nijar an samu wasu su kuma sun fara martani, sun kara kawo martani, aka buɗe ƙofa, duk wannan abubuwan da malama suka gina na alaƙa da ake faɗa, ana ta tuttuno wasu tarurruka, tarihi, ba kyakkyawan alaƙan da yake tsakankanin Nijar ya rusa, to wallahi za mu shiga cikin dana sani. Domin shi ba abin da yake da buƙata illa neman ɗaukaka da neman shuhura da shi dai a san shi da sauransu. In ba haka ba, ba za ka taɓa zuwa ka zo ka buɗe ka ga malamin nan ya zo ya zauna, ya ɗauki littafi ya sa a gaba inda da yake ya zo ya sa littafi a gaba yana karantar da al'umma. A'a, shi dai kullum za ka samu cewa kawai ya mayar da darussan shi kawai abubuwa ne wanda zai je ya tsokalo, ya zamanto cewa an zo ana ta cece kuce, an cece kuce, an cece kuce, kullum kawai irin nan inda aka dosa. Saboda haka ina kira ga manya-manyan maluma, wallahi ku tashi tsaye, ku taka ma irin wa'annan ɗaliban ilimin masu shiga cikin wato rigar malamai, ya zamanto cewa suna neman su haddasa fitina a tsakankanin wato al'umma. Saboda haka ina fata kuma bi iznillahi ta'ala wannan saƙon da na isar zai je kunnan su wayannan malama da suke ƙasar Nijar da suka fara raddi, da kuma shi wannan malamin da ya buɗe ƙofar wannan raddin da muke tare da shi. Idan dalili ta kama kuma wallahi za mu fito za mu faɗi sunan shi, kuma za mu yi ishara zuwa ga kanshi, sauran mutane ya zamanto cewa sun hankalta, sun zamanto cewa kuma sun mayar da hankali a kai. Saboda haka zan takaita a nan gurin. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.